Da ranar jiya ne labari ya bazu cewa wasu mahara 'yan bindiga 'yan ta'adda wato suka kai farmaki a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Kankara, inda suka je wata majami'a har suka yi garkuwa da wasu mata da dama, wanda haka ya sanya na tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina, SP Gambo Isa, don jin cikakken labarin yadda al'amarin ya wakana da kuma taƙilan adadin waɗanda iftila'in ya faɗa mawa. Ranka wani al'amari da ya faru jiya ne ke gaskiyarsa da kuma yadda abubuwan suka wakana?
To, abin da ya faru jiya da misalin ƙarfe 7 na safe a jiya kenan, ɓarayin daji ɗauke da bindigu ƙirar AK-47 waɗanda ba a iya tantance yawansu ba sun shiga wani ƙauye da ake cewa Ɗan Mai Tsauni, kuma suka je wata majami'a wacce ake kira New Life Church ta Ɗan Mai Tsauni, ƙauyen Ɗan Murabu da ke ƙaramar hukumar Kankara. Kuma lokacin da suka je suka tarar da masu bauta suna bauta, sun sami wani fasto, limamin coci mai suna Haruna, kuma inda suka far mishi da duka da sanduna har suka karya masa hannu. Sannan daga nan sun tafi da mata guda bakwai. Akwai Rabi Isiyaku 'yan shekara 15, Rabi Sa'idu Karama 'yan shekara 36, da Rabi Sa'idu Babba 'yan shekara 49, da Saratu Hadi 'yan shekara 27, da Nusaiba Sha'aibu 'yan shekara 13, da wasu mata biyu waɗanda yake masu shayarwa suna da jarirai a bayansu. Wannan shi ya haɗa mata bakwai da su waɗannan jarirai guda biyu waɗanda suke yara a baya, wanda ya haɗa mutum tara kenan ga baki ɗaya suka yi cikin daji da su. Kuma lokacin da DPO na Kankara ya jagoranci 'yan sanda da 'yan vigilante suka je wannan wuri, lokacin su waɗannan barayi sun riga sun tafi da waɗannan mutane. Daga bisani mai girma kwamishin sanda ya ba da umarni DPOs da suke a waɗannan ke makotaka da wannan ƙaramar hukuma da su daddatse wasu hanyoyi, musamman inda aka san cewa watakila barayin nan za su bi da mutane. To, har ila yau dai yanzu zancen da nake maka ana ta ƙoƙarin gano inda aka tafi da waɗannan bayan Allah. Ba ma 'yan sanda kaɗai ba, duka jami'an tsaro da sojoji da DSS da rundunar 'yan sanda ta farin kaya wato civil defense, duk ana kan wannan al'amari domin a ga cewa an ceto waɗannan mutane da aka sace, waɗanda kuma dukansu mata ne.
Bayanai daga wajen shi mai bada shawara ta ɓangaren addinin mabiya addinin Kirista suna nuna cewa kamar mutanen da suka faɗi ya kai wajen 20 da yanzu wannan shi ne wanda aka tantance kenan koko?
Gaskiya ne, wannan shine wanda aka tantance, kuma jami'anmu sun je har inda wannan abu ya faru da su kansu mutanen gari wanda sun tattambaya. Akwai waɗanda suka ɗauki jawabinsu lokacin da muke gudanar da bincike. Har ita wannan majami'a an je, shi Fasto Haruna ya gana da DPO namu, kuma abin da suka tabbatar mana da mutanen da aka ɗiba mata bakwai, sai waɗannan jarirai guda biyu da yake tare da waɗannan mata.
To yanzu ya ya shi fasto ɗin, yanayin raunin da ya ji?
An ɗauke shi an kai shi asibiti General Hospital na Kankara, inda zancen da nake maka haka yana karɓar magani a wurin.
Kakin rundunar 'yan sanda kenan ta jihar Katsina, SP Gambo Isa.